Jama'a, assalamu alaikum. Bidiyon akan editing, insha Allahu. Kwana biyu ba mu kawo wa jama'a wani sabon bidiyo ba. Hakan ko ya biyo baya sakamakon wasu uzurarruka da suka ɗan tare mu. Amma yanzu insha Allahu komai ya yi daidai, kuma za mu ci gaba da kawo fina-finai kamar yadda muka saba. Da haka muna roƙon ɗan uwa wanda bai mana subscribing ba ya daure ya yi mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa wadda ita za ta ba shi damar daga mun saki sabon bidiyo a sanar da shi. Kada ku manta ku taimaka ku rarraba mana wannan bidiyon a sauran kafafen sada zumunta da kuke. Sannan ka daure ka yi wa bidiyon nan like idan ya burge ka. In kuma bai burge ka ba, ka yi mana dislike domin san cewar bai muku ba, sai mu san irin darasin da za mu canza ko kuma yanayin tsarin da za mu canza, domin mu saboda ku muke yi. A bidiyon namu yana magana ne akan ya ma za ka yi ka yi exporting ɗin a bidiyonka a KineMaster, wanda tun a farko ya kamata a ce mun fara ta wannan ɓangaren, amma kuma ba mu samu damar farawa ta ɓangaren ba. Hakan ko ya samu ne ta ɓangaren mantuwa gaskiya, saboda shi ne ma darasin da ya kamata a ce bayan mun fara bidiyo a kan editing ya kasance mu nuna ta yadda za ka yi ka yi exporting ɗin bidiyon ka wanda ka yi, wanda shi ne zai zo a kwalitinsa, ya zama a original ɗinsa, wanda ga haskensa ga kuma komai ya fita a ciki, wanda ba za ka ringa ganin rubutunka yana dishi-dishi ba ko kuma abu mai kama da haka. Amma don haka yanzu za mu shiga cikin KineMaster. Bayan mun shiga cikin KineMaster kamar haka, za ku ga shi wannan ainihin gurin exporting ɗin guda biyu ne, ko in ce guda uku. Ainihin shi wani ma bidiyo na wani ɓangare za ka yi, YouTube ne za ka yi ko kuma Instagram ko kuma TikTok. Na YouTube shine wannan mai a faɗi 16 da kuma ɗigo 2 cikin 9. Sannan na Instagram wanda shine a faɗi 9.16, wanda shine na Instagram. Sannan kuma ɗayan wanda shine na TikTok shine tsayi 1 faɗi ɗigo 1, wanda duk sai ka bambance wanne ma za ka yi tukuna, saboda me? Akwai yanayin bidiyon da za ka yi wanda na ɗorawa a story ɗinka ne na Instagram za ka yi shi, amma kuma sakamakon yanayin editing da ya zo maka da shi za ka yi shi a ɓangaren a YouTube domin ka ɗora shi ɓangaren editing ne, domin nuna wani abu da kake so ka gani ka yi na ɓangaren editing. Sannan kuma shi wannan da muke magana na ɓangaren TikTok, shi ma duka ana yi. Ya danganta ga yanayin wane darasi za ka koyar ko kuma wane abu kake so ka nuna wanda kake so ka burge mabiyanka da kuma wanda ya ci karo da bidiyonka a shi ainihin YouTube. So bayan mun je yanzu kamar haka, za mu ci gaba. Shi ne wanda za ku gani gashi nan muna ja a yanayin shi ainihin bright ɗinsa kenan. Ainihin bright ɗinsa za ku ga wanda shi ne a HD da PS da sauran abin da ya kama da haka, wanda idan ka yi shi ne a nan gurin za ka ga yanayin MB da zai ci maka gaskiya ba kaɗan ba ne. Wanda idan ka ɗora shi a nan gurin shi ne zai zo maka a yanayi na haske da quality da komai da komai. Amma fa kai ma ka sani, kamar yadda Hausa suke cewa, sayan nagari mai da kuɗi gida. Su kansu masu bibiyar ka suna so su ga kayi kyakkyawan aiki kuma kayi bidiyo wanda zai burge su, Ga haske, ga kyau, ga quality, ga kala, komai ya ƙayatu. Hakan ce zai sa duk wanda yake bibiyar ka, magana ta gaskiya, ba zai ƙosa ba kuma ba zai gaji ba, ba zai ji baya so ya gani ya ga bidiyon ka ba. So da haka ‘yan uwa, a yanzu dai mun canza yanayin tsarin darasinmu kamar yadda muke faɗa. Don Allah dai muna roƙon subscribing a gare ku, domin shi kaɗai ne gudunmawar da muke roƙo a gare ku. Sannan kuma ku taimaka mana da hannunku mai albarka, ku rarraba mana wannan bidiyo a sauran kafafen sada zumunta, domin hakan mun san soyayya ce. Saboda masoyinka ne zai shiga bidiyonka ko kuma ma ya bibiye ka ko kuma ma yana cin karo da bidiyonka ko kuma hotonka ma, ordinary photo, idan ka yi uploading za ka ga masoya suna so, suna sha'awa, suna liking da sauran maganganu dai haka, abin ya burge su ko kuma wata shawara ma suke nema a wurinka da sauransu. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za dai mu ci gaba akan hakan. So bayan ka zo ka ɗora ɗin a HD ɗin, saboda HD ɗin kala biyu ne ko zuwa uku ma ina ganin, yadda dai za ku iya gani gashi a fuskar a KineMaster kamar yadda muka kawo haka. So bayan ka yi na ɓangaren kenan wannan HD ɗinsa, quality ɗinsa da kuma ma haskensa, kala da komai da komai, shine ɓangaren nan da kuke gani, ma'ana HD ɗinsa. Sannan kuma ɓangare na yadda za ka rage nauyinsa shine can ɓangaren da za ku ga su cinema ko kuma su abin da ya kama da 15 ko kuma 12 da sauran dai abu makamancin wannan. So dai duka insha Allah a cikin bidiyon dai za ku ga komai kamar yadda muka nuna kamar haka. Da haka a ci gaba da yi mana subscribe. PS bright, haskensa kuma zai kasance quality normal, tunda ba rage shi kai kayi lower ɗinsa ba idan ka duba haka. So wannan kenan. So duka nan in ka so nan ma wajen rage nauyi ne, nan kuma wanda bidiyon ba zai maka nauyi ba amma kuma zai rage haske, zai kuma rage quality wanda bai kai wannan ba. So a taƙaice kenan, kasancewar ba ma son bidiyon ya yi tsayi, yan uwa a yi haƙuri, sai mu tara a bidiyo na gaba wanda za mu kawo duk bambance-bambance wasu abubuwa dangane da editing a cikin KineMaster. Kada ku manta ‘yan uwa, ku daure ku ƙara yi mana subscribing, sannan ku taimaka ku rarraba mana wannan bidiyo a sauran kafafen sada zumunta da kuke yi, sannan ku taimaka ku yi wa wannan bidiyo liking idan ya burge ku. In kana da wani abin da za ka tambaya ko kuma wani abin da ya kama da haka ko wani burgewa da abin ya yi maka, dan Allah ku taimaka ku yi mana sharshin ku a ɓangaren comment. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mu tara a bidiyo na gaba. In ka gama normal sai ka yi exporting nan wurin kenan, bidiyon ka ya gama.